Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kaji shirin Labarina, shiri babban zance, zo ka ji sirrin zuciya, shiri daga wani.
Masu mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kana sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da har ila yau yakan kawo muku labarai waɗanda suka faru da ku, musamman ta ɓangaren soyayya, ma'abota tsinkar fure. Ba fa tsinkar furen salak nake nufi ba. Su masoyan sun san irin furen da suke tsinkowa. Ko kuwa masu sauraro, a har ila yau kuna da damar ziyartar wannan gida domin ba mu labarin ku da kanku. Ga mai son ba mu labarinsa ko kuma ba mu shawarwari a kan shirye-shiryen da muke gabatar muku, ka tuntuɓe mu ta kan wannan namba kamar haka: 09028244111. Amma kafin mu antaya cikin shirin, bari mu tafi teburin Antizi mai agogo domin ta karanto mana saƙonnin da kuka aiko mana a kan shirin da ya gabata.
Ban gane ka tafi teburin Antizi mai agogo ba. Dama daga kan tebur nake karanto saƙonnin masu sauraron?
A'a, ba dai haka nake nufi ba, amma dai a bar zancen.
To, ko ka ce a bazance ko ka ce kar a bazance, dama ai haka za a bar shi. To ma sauraro, kamar dai yadda kuka saba aiko da saƙonnin naku, yau ma gashi za mu karanta wasu daga cikin saƙonnin naku. Amma kafin na karanta, zan ba wa wasu haƙuri cewar suna ƙorafin ba a karanta saƙonnin nasu, abubuwan ne da yawa. Ba wai ƙin karantawa muke yi ba, muna ɗaukan wasu daga ciki ne sai mu karanta, musamman waɗanda suka ba da shawara. Kuma daga ƙarshe, idan kuna tare da mu, ai kuna ji muna cewa waɗanda suka aiko mana da saƙonnin fatan alkhairi kuwa muna godiya, ba manta da ku muka yi ba. Yawanci in muka ce za mu karanto na shawarwarin gaba ɗaya kuma mu karanto na fatan alkhairin, sai ku ga na cinye wa Abdulkarim gaba ɗaya filin nasa, bai kawo muku labarin da ya kamata ku ji ba ko? Amma dai a yi haƙuri, insha Allah za mu dinga ƙoƙarin karantawan, tun da dama duk abin da muke yi ai dan ku muke yi. Saƙonmu na farko a wannan lokaci ya fito ne daga Maryam Sani Abdullahi, inda ta ce, "Inna lillahi, ki ci gaba da haƙuri ‘yar uwa, komai bai gagari Allah ba, ina miki fatan alkhairi." Rukayya Muhammad kuwa cewa ta yi, "Gaskiya ki daina ɗaukar wayarsa. Antizi da ƙanina Abdul, Allah ya ƙara basira da lafiya." Sai Umma Atiku ta ce, "Kai kai kai, Abdul kenan, Allah ya ƙara basira mai amfani. Antizi, ki dinga rufe masa baki idan yana yi. Kwana biyu ba mu ji sabon labari ba." Sannan kuma ta ce, "Wayyo Allah sarki sista, ki ci gaba da addu'a Allah ya kare ki da shi, saboda ko a yanzu kuna aikata barna tunda kina da aure, kawai ki share shi ko kuma ki faɗa wa mijinki gaskiya ya shiga tsakaninki da shi saboda ki fita zargi. Allah ne kawai ya saka miki tunda dama cutar ki yayi. Allah ya sa mu dace, amin." Zinatu Ali Suleiman cewa ta yi, "Salam, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya ‘yar uwa laifinki ne, kawai ki rufe duk hanyar da kika san yana iya samun ki. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu." Mr. B kuwa cewa yayi, "Assalamu alaikum. Malam Abdulkarim, kar ka damu, biya na kawai za ka yi na koya maka, amma fa sai ka shirya. Anti Zainab mai agogo, ina miƙo gaisuwa mai tarin yawa. Kar ki bari Malam Abdulkarim ya ishe ki da surutu. Gaskiya ya kamata ki sanarwa da mijinki ga abin da ke faruwa. Ki gaya masa ga mutumin da yake son bibiyar ki duk da kin sanar da shi kina da aure, saboda zai fa iya kashe miki aure idan baki wani abu akai ba. Domin a yanda na fahimci labarin da kika bamu, har yanzu yana son ki kuma bai shirya rabuwa da ke ba. Sannan kuma ki dage da addu'a Allah ya raba ki da shi lafiya." Khadija Zango kuwa cewa ta yi, "Shawara ta ita ce, kawai ki daina ɗaukar wayarsa, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi, Allah ya shiga tsakaninki da shi." Sa'adatu Muhammad ta ce, Babbar magana. Gaskiya ‘yar uwa ki daina ɗaukar wayarsa tunda har Allah ya taimake ki ma baki a ƙasar, don wallahi sai ya kashe miki aure. Sannan ki yi ta roƙon Allah ya kare ki daga dukkan wani sharri nasa. Antizi da Abdulkarim, Allah ya ƙara basira da lafiya." Wannan saƙon kuwa cewa ya yi, "Assalamu alaikum, Antizi da Abdulkarim, ni dai shawara ta, tun farko iyayenki sun gane da ko shi waye da suka ce ki rabu da shi. Abin da babba ya hango, yaro baya hangowa. Kawai ki blocking ɗinsa, idan ba so kike yi ya kashe miki aure ba.
Shi babu aure a gabansa, kuma ba aurenki zai yi ba, ko kin rabu da mijinki. Bisalam, wannan saƙo ne daga Hauwa'u Halilu. Maraƙisi ya Rufa'i cewa ta yi tab inda ranka ka sha kallo, amma a shawarci ‘yar uwa, ya kamata manya su sani wannan ba abin shiru ba ne, don kin san maza akwai kishi, ba lallai ya gane abin da kike nufi ba. Ki sanar da mijinki da iyayenki gaskiya, kar ya kashe miki aure. Shi bai aure ki ba kuma ya hana ki zaman gidan aure. Kuma ki ci gaba da addu'a, Allah ya yi jagora. Antizi, kin hana cewa Abdallah ko? To Audu, shikenan, muna godiya ƙwarai da gaske. A'a.
Cap ita. Ko ka fi samun sunan tsofaffi? Alƙur'an to ban yadda ba. A koma ne Abdallah, yawwa, Antizi ma za ki yadda ko?
Eh, ni ka san abin da mutane na suke so, ni ma shi nake so, ba ruwana da kai. Saƙonmu na ƙarshe ya fito ne daga Firdausu Sila Idi Ara, ta ce, Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka. Ni dai shawara ta a nan ita ce kawai ki yi blocking ɗinsa ko kuma ki canja layukanki gaba ɗaya. Sannan dukkan hanyoyin da kika san zai same ki, ki toshe, kuma ki gaya wa 'yan uwanki kada su kuskura su bashi nambaki saboda samun zaman lafiya. Kuma ki ci gaba da addu'a, idan Allah ya yarda zai kawo miki mafita da yardarsa. Allah ya sa mu dace, amin. To iyakacin saƙonnin da za mu iya ɗauka kenan a wannan lokaci. Masu saƙonnin fatan alkhairi muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci. Abdul, ga ka ga mutanen naka.
To sannunku da dawowa, ko in ce sannunmu da dawowa cikin wannan shiri. Wai ina masoyan? Shin soyayyan nan tana daɗi ko yanzu? Ahab, in ma ba ta yi daga gare ku ne masoya. Dan yanzu na daina soyayya, dama na gaya muku na shiga ɓangaren soyayyar kurame fa. Ta mm da mm. Eh mana, ni yanzu ba ni ba wannan line, dan soyayya ta ku yanzu ta zamani tsoronta nake ji. Ba abin da ba a bani ba na laƙani na sha, amma har yanzu na kasa samun masoyiya. An rubuce mun Yusufa, an rubuce mun, ni fa duk wata aya ta farin jini an rubuta mun. Waya ake yi ne ake samu gashi ko ai ta rubuto labarinsa, amma ya yi soyayya ta yaudare shi ko ta ci amanarsa ko ya ci amanarta, ya ake yi ne ku koya min. In ma dai da wani abu a ƙasa za ku zo ku gaya mini sirrin. Na taɓa zuwa gurin wata, in ba ku labari? Na je gurin wata, na ce mata, ina son ki, ina ƙaunar ki, za ki aure ni? Sai ta ce mini, ni fa ba iya surutu ake min ba, sai kai min waƙa. Taɓe, kun ga ta inda ake yin ta kenan. Na yi shiru, na kalli gabas, na kalli yamma, na kalli, na ce ya annurin gabashi, habba, da ta sanya wata dariya, ta ƙyalƙyala, kawai ta fece. To wai mai sauraro, shin tana sona ko ba ta sona? Ni ma ku bani shawara. Ya kamata mu je mu goge kunnuwanmu da daddaɗan sautin nan.
Kalaman soyayya na dinga tausasa harshe na, kai ne baitina, daɗin jiguna. In nai maka laifi sama sama zo hukunta ni burina. Dan Allah kai haƙuri, dan juyo nai marari, soyayya ba haɗari, inda amana.
Kin tafiya dawowa na sanni ne zaɓinki, don Allah ki rabu da shi.
Sai ka sani a garari, soyayya akwai haɗari wani sa'in.
A yau ma shirin nan yana ɗauke da labarin wata baiwar Allah da ta aiko mana shi wannan gida. Ita ma ta roƙi dan Allah kar mu bayyana sunanta. Na yi alkawari, ba zan faɗa ba. Eh mana, saboda ai ‘yar uwata ce, in kuma kun ce sai an faɗa sai ku je ku nemo. Ni dai ba zan faɗa ba. Yawwa, ‘yar beauty, yawwa, yawwa, ah, ɗan gaye aka yi ne, irin yau ka ɗan cakare ko, za ka je gun baby, ka zo in haɗa ka da wata kawai a nan gurin ba ka je can ba. Wallahi ‘yan can gurin, ‘yan wancan clique ɗin da kake ganin su, in ka je ko, billahi lazi sun tsefare ma aljihu. Ni da mijina an muna auren soyayya. Shekara 2, shekara 2 da yin auren, Allah ya albarkace mu da samun jaririya ‘ya mace. To a daidai wannan lokacin ya fara neman aure. Ba a ɗau wani dogon lokaci ba aka yi auren shi da ita. A taƙaice dai muka zama mata biyu a wurinsa. To a wannan lokacin sai muka samu saɓani tsakanina da mijina. Hakan ya sa na gaza jurewa, sai na ce, kaga, ni ba na son haka, idan ba ka yi da ni ne, ka miƙo min abin tafiya, ma'ana dai ya miƙo min takardata in bar gidan. To daman a ranar ƙawayena biyu sun zo, Ɗaya budurwa, ɗaya bazawara. Sai yake tunanin su suka ziga ni, sai ya ce, mai nake so tunda ina son in zama kamar ƙawayena. Ƙarshe dai kamar wasa, saki sai ya biyo baya har saki uku. Haka na ɗau jakata na tafi gida. A lokacin da na je gida, na karanta musu takardar, ban ce saki uku ba ne, kawai sai na ja bakina na yi shiru abina. A zuwan saki bai fi ɗaya ba aka yi mini, ko kuma in ce biyu, yayin da a gida kuwa ba wanda ya karɓi takardar har ma ya ce zai karanta. Bayan aurenmu ya mutu, kawai sai Allah ya jarabce shi da sona. Babu inda bai je ba kan na koma gidansa, amma ina na tubure, ni kuma na ce ba zan koma ba, domin ni na san saki uku ya min. Daga baya da na ga an takura min kawai, sai na ce da iyayena, ni fa saki uku ya min, yayin da shi kuma a lokacin sai ya ce ƙarya nake yi. To a lokacin dangina dukkaninsu sai suka ƙi yarda da cewa an min saki uku, yayin da a lokacin ni ma zuciyata sai ta fara kimsa min ko dai in koma mu ci gaba da rayuwarmu. Sai wata zuciyar kuma ta ce min, Allah fa yana kallon ki. Haka dai ya zama tamkar mahaukaci a kaina, yayin da duk wanda ya zo ya bani labarin halin da yake ciki sai na ji shi ma na tsane shi fiye da tsanar ma da na yi wa wanda na aura. Bayan kammala iddata ranar Litinin sai aka kira ni aka sanar da ni cewa Allah ya yi wa tsohon mijina rasuwa. A nan fa na ƙame na kasa motsi, kullum tunaninsa kawai nake yi. Yanzu haka na rasa mai ke min daɗi a rayuwata. ‘Yan uwana, yanzu haka dai halin da tsohon mijina ya shiga a baya shi ne ni kuma na shiga a halin yanzu. Ba zan taɓa iya misalta muku abin da nake ciki ba, amma dan Allah ku bani shawara ya zan yi, kuma ina roƙon addu'arku Allah ya yaye min damuwar da ke raina.
Na so ki fahimce ni, haƙuri sirrin manzona. So ne sanadin aure da gaskiya da amanar juna. Ki duba Ƙur'ani ko a hadisi gona. In dai kin yarda ki kula da tarbiyya ta ki zo gona. Don Allah ki nazari sirri na je ki gari. Soyayya ba haɗari sa'isa.
Tarƙashi in masu sauraro, kun ji wani labari fa. Wai, wallahi duniyar nan inda dan ka fa Aisha kallo. Ya ka gani Mr. B? Dan Allah ba haka bane? Eh? Ga su Amina can ma. To ke ma ya kika gani? Su Hajiya Maraƙi su ya suwa ce suwa ce eh? Ya kuka ji labarin nan da Allah? Wallahi taɓi kaji. Wato dama haka Allah yake lamarinsa. Idan kuna soyayya, kuna zamantakewar aure, sai kuka rabu a bisa wani ɗan kuskure ƙalilan, sai Allah ya jarabce ku da soyayyar juna. Ku ji idan ba tare kuke ba, ba za ku taɓa iya rayuwa ba. Kuma musamman ma ga waɗanda suka yi gaggawa, suka yi hanzarin yi wa kansu saki uku. Hai, gaskiya ina tausaya miki bayar Allah. Ni dai gaskiya bari in baki wata shawara. Ki ci gaba da roƙon Allah a koda yaushe akan halin da kike ciki, domin wallahi ni har na tausaya miki matuƙa. Mai sauraro, muna jiran shawarwarinku. Ni ne naku a har kullum Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari, wanda kuka fi sani da Abdul Mai Zance. Nake ce muku bisalam.
Ke baki gane ba, ba shi da ko facaka ta kogona. Don Allah ki rabu da shi,